Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkamu da yau. Yau kuma za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Wala, birnin Kebbi. Tafsirin da Sheikh Umar Ika, sarkin malaman Gwandu, ya gabatar suwa lokacin rayuwar shi, wanda Malam Abubakar Zaki ya ja baki. Akaramakallah, bismillah.
Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Gashi Allah madauki sarki ya sake ba mu damar halartar tafsirin Alkur'ani mai girma daga babban masallacin Juma'a da ke nan Wala, wanda sarkin malaman Gwandu, Malam Murika, ke gabatarwa. Yau muna 6 ga watan Ramadan 1432, wanda ya kuma daidai da watan Nasara 6 ga watan 8 2011. Har yanzu muna a cikin Suratul Isra'il. A jiya an aje ne a aya ta 73, za a tashi daga aya ta 74 insha Allah. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وإن داهر su kahirai, a innan haƙiƙa su kahirai, kadu sun kusaci, ai kufaru Makka, ta kahiran Makka sun kusace, la yastafizunaka, su girgizar da kai, kai manzo, yuz'ijunaka, su girgizar da kai, bi mu'adatin, da ƙiyayyarsu, su girgizar da kai, min al da ƙasar Makka, Makka ta Makka, ma'ana la yukhrijuka, su hishe ka, min ha, daga Makka. Wa idan in ko sun ka hidda kai, su ma la yalbasuna, ba su jinkiri cikin ta halfaka bayan ka, illa qalilan, sai kaɗan. In sun ka hishe ka daga garin Makka, su ma ba su jinkiri bayan fitarka sai kaɗan, sun mayu da kunu, sannan an halaka su. Ka iya lakin kamar halaka su da an ka yi bi Badarin, Badar, ba adalin hijirta, bayan hijiran manzon Allah, bi sanatin, da shekara guda. Faruwa haka sunnata man qad arsalna qablaka.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Sunnata, wannan abu da an ka ambata, sunnata shine sunnan man qad arsalna, waɗanda mun ka aiko, qablaka, gabaninka, min rusulina, na manzanninmu. Ai ka sunnatina, kamar sunnan muhihin ga manzanni na gabaninka. Mida na a sunna su min ihlaki shine halaka man akhrajahum, duk wanda ya hishe su, duk wanda ya hidda manzo daga cikin garin da an ka aiko shi, to bayan hita manzo ne shi kuwa ba jinkiri, Allah na halaka shi. Saboda haka in sun hishe ka daga cikin Makka, to ba su jinkiri bayan hitarka, su Allah zai halaka su, kamar yadda ya faru ga su kahiran Makka bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara guda, sai an ka faɗan Badar, an ka halaka su. Wala tajidu, ba ka samun tahwilan, juyawa. Wala tajidu, ba ka samun tahwilan, hurhura, lisunnatina, ga sunnan mu, tabdilan, hurhurawa. Summa kuma ba da tauhidi, bayan dalilan kaɗaita Allah, amara, sai Allah ya hora, bis salati, da yin sallah, bi qaulihi, da zancen Allah da ya ce aqimis salata.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Allah ya ba da umarnin cewa aqimis salata, ka tsaya da sallah, liduluki shamsi, wato lokacin gushewar rana, amin wakata zawala, daga lokacin gushewar rana, ila ga sakin laili, har zuwa duhun dare. Don nan salloli suke da yawa, da bakin azuhur, gushewar rana, zuwa duhun dare shine isha'i. Azuhur, la'asar, magarba, isha'i, sallah huɗu duk kusa da kusa. Shi na ya ce abinda aka ne ai azuhur, wal asar da la'asar, wal magariba da magariba, wal isha da isha'i.
Wa qur'an al-fajr, da sallar sahi, sallah biyar kenan, salatu subhi, sallar sahi. Sumi a ambaci sallar subahin qur'anan, qur'anu masdaru, masdarin qara'a ya karatu. Dalilin kiranta da wannan suna lidula liqira'ati, don tsawon karatu fiha ga sallar subahin, don an so a sa dogon karatu ga subahin fiye da kowace sallah a zuhur kabiyarta. An so a takaita karatu ga la'asar da magariba, an so a tsakaita ga isha'i. Saboda haka subahin ita an mahi buƙatar tsawaita karatu bisa kowace sallah, shi yasa aka kire ta qur'an al-fajr. Shi na ce masdar masdarin qara'a ya karatu na da dole qira'ati, don tsawon karatu iya ga subahin. Me idlaqil juz'i, shina daga wawaita juz'i alal kulli ga kulli, a ambaci juz'i da sunan kulli. Shina gudana ga maganar Laraba, ba mu maganar Laraba ba, har maganar mu'ajamanci. Kana cewa ya ciji hannu, ai da an kai abu kaza wanda ya ciji hannu, ba ko shi harce ya ciza, amma ka ce hannu, ko kuwa ce wani a yanka farce shi kai da duk ba harce na aka yanke ba kan haɗe. Inna qur'an al-fajr, hakika sallar sahi, kana ya zama shuda abin halarta. Ya shahaduhu mala'ikatul layl, mala'ikun dare na halarta sallar sahi, wa mala'ikatun nahari, da mala'ikun rana. Don mala'iku suna mayayya, waɗanda sun ka kwana tare da mutane suna gudanar da ayyuka. Yan lokacin su bahin yayi na waɗanda za su yi ne za su sauko. To waɗanda suna kwana ba su tashi, sai waɗanda za su yi ne sun sauko, sannan su ko su tashi. To lokacin sallar subahin masu yi ne tare da talikai sun sauko, waɗanda suna kwana ba su tashi ba. Watan za a yi sallar subahin su duka suna halarce, mala'ikun dare da mala'ikun rana. Shi na ta yana ƙur'an al-fajr, hakika sallar sahi kana ya zama shuda abin halara, don ya shaduhu mala'ikatul laili, mala'ikun dare suna halartar wannan sallah ta subahin, wa mala'ikatun nahar, da mala'ikun yini. Ai yattabi'u, suna taruwa mala'ikun dare da na rana inda hagun sallar sahi. Yasa take da falala ƙwarai da kuma lada mai yawa, don sallah ta wadda adda yawan shaidun duka na cewa lallai an yi ta, kuma sallah ta wadda adda wuya ga mutum biyu, munafiki, tsintsan munafiki, da mai raunin addini. Waɗanda duk ba ka ganin sallar sahi, da munafiki, munafikin addini da mai raunin addini. Saboda falalarta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wani hadisi, da mutane sun san abin ladar da aka sallar isha'i cikin jami'i da sallar subahin cikin jami'i, da sun taho musu koda da rairaye na. Wato sallar isha'i cikin jami'i da sallar subahin cikin jami'i salloli na masu wuya, sai ga wanda Allah yake banta. Alama sa'ada na, alama arzikin lahira na, kaga an hore mutum sallar isha'i cikin jama'a da sallar subahin cikin jama'a. Wa min al-layli fatahajjad bihi.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Wa min al-layli fatahajjad, fatahajjad kai rashin kwana, bihi da karatun Alqur'ani, wa min al-layli cikin dare kai tahajjudi, rashin kwana, bil Qur'ani, Alqur'ani, ay utrukul hududa, ka bar kwana, ai annawma kwana, ka bar kwana ba alal layli sashen dare da salatu don sallah. To ita sallar nan ta tahajjudi nafilatan, nafilatan laka, daɗi ta gare ka, nafilatan daɗi ta gare ka, farilatun farilla ta gare ka, za ta mai karuwa ala salawatil hamsu, ga salloli biyar, laka gare ka, khasatan keɓe. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama sallar dare, tahajjudi da dare wajibi na gare shi, amma sauran mutane nafila na, tadawu'i na. Shi da falala ƙwarai, amma dai ba wajibi na, tadawu'i na. Amma shi gare shi wajibi na kowane dare shi tahajjudi, shi sallah da dare. Shi na ce ita wannan sallah ta dare nafilatan daɗi ta da gare ka, amma farilatan farilla za a ta mai karuwa ala salawatul hamsa, da salloli biyar. Amma zaman tahajjudi farilla khasatan mai keɓanta na laka gare ka, duna ummatika, ba da al'ummaka ba. A sai an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda.
Sai da ɗan maha rabbuka, Ubangijinka, an yab'asaka, ya tsaye da kai, yuqimka, ya tsaye da kai, ila lahirati, lahira, ya tsaye da kai maqaman, matsayi, mahmuda, abin gode ma. A sai an yab'asaka rabbuka, Ubangijinka zai tsaye da kai maqaman, matsayi, mahmuda, abin gode ma, matsayin da yahmaduka fihi al-awwaluna, al-awwaluna na farko, wal akhirun, da na ƙarshe, yahmaduka, suna gode maka, hi ciki ne. Wato za ka tsaya wannan matsayi wanda kowa sai ya gode ma aikinka. Ko shine maqama shafa'ati, maqamin nan na ceto. Ana biɗar ceto, abu ya kai ko ina, damuwa ta yawa, tsanani ya kai inda ya kai, ana son dai a yi ceto, kowa ya san inda yake, don ga wannan lokaci tsoro ya kai ko ina, kowa nafsi nafsi na. Lokacin na za a ga Annabi Adamu a ce shine uban, shi a uban kowa, ta yi a roƙe shi nema ceto, ya ce iyo ni da an ka ce kada yan cece ni ci. A ce inda Annabi Nuhu, shi Adamu sani, a zo inda Annabi Nuhu ce iyo ni da ni addu'a an halaka al'umma. A ce haka na da ko ne an ka zo inda yake ce iyo shi da yayi kaza, sai an kai ga Annabi Isa nan, shi ka cewa yau fa babu wanda ya isa ya zo gaban Ubangiji shi nemi wani abu in ba Annabi Muhammadu ba, ku ta san mai. Ko da aka zo ake na jiran mutane, to shi a farko wanda ka zuwa shi ya bi Ubangiji da wasu hohi na kamala waɗanda ba taɓa yabon Allah su da ɗai, shi sajida ce shi ya rabi ibada ta ƙarshe, nemi abin da ya kaso a bashi. To in yi ta haka nan dai sai a bashi, sai ya ce ceto ya kaso a bashi ceto. Shi a farko wanda ka fara yin ceto, sannan ba haka nan duk wanda ka samu wani abu, amma ba wanda ka fara ta sama Ubangiji da buƙata ga wannan rana sai shi sallallahu alaihi wasallam. To makami na babba, don wannan makami shi da adda wannan makami. Ko shi ne makamin shafa'ati, bigiren ceto, wa hi fasal qala'i, da kuma neman rabewan hukunci, wa tamyizul fariqaini, da neman rabewan jama'a biyu, wato mutanen sa'ada da mutanen shaqawa, ana don ga shakuɗi kowa bai san matsayi ne ba. Wa tamyizul fariqaini, da rabewan jama'a biyu, yarghabu ilayhi al-awwaluna, al-awwaluna na farko, wal akhirun, da na ƙarshe, yarghabu, suna kwaɗai, ilaihi, zuwa ga wannan muƙami, wa yahmaduna, kuma suna gode mishi sallallahu alaihi wasallam, suna gode mishi ala zalika, ga wannan muƙami. Faruwar haka na da bihi al-ahadisu, al-ahadisu hadisai na da kasu yi hurci bihi da shi. Al-ahadisu hadisai sahihatu ingantacci, shi sahiha na cikin Buhari da Muslimu wagari ma da wannan su. Wa qul rabbi adkhilni.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Wa qul, ka ce kai manzo, rabbi ya Ubangiji, adkhilni, ka shigar san ga jami'a umuri, dukkan al'amura na, ad-dunyawiyyati na duniya, wal ukhrawiyyati na lahira, ka shigar san mudkhala sidqin, shigan gaskiya, idhalan, shiga mardiyan yardadde daga gunka, wa afini, ka hissan minha, ga dukkan al'amura na, murada sidqin, hitan gaskiya, wato ada al-huquqi shine ba da alhuka bisa ga da ya cancanta. Wakila an ce idhalul qabri, shigar su kabri, wal ihraj, da hissu nan da kabri. Wakila an ce idhaluhu, shigar sai Makkata, Makka, zahiran bayani, ala ahliha, ga mutanenta, wa ikhraju, da hissan minha, daga Makka, amina, shina amintacce. Wakila an ce kuma idhaluhu gara, shiga ne kogo sanda ya hijira da ne shiga kogo da shi sai na Abubakar, shiga ne kogo amina, shina amintacce, wa ikhrajuhu, da hita ne min ga kogo salama, shina lahiya lau. Wal haqq, amma da abin da a gaskiya, at-ta'mimu, gamewa ga dukkan waɗannan abubuwa. A watan aya ta nuni ga dukkan waɗannan abubuwa kamar kaddamna, kamar da muka gabata. Wajen Allah, ka sanya sultanan, ƙarhi, nasiran, mai taimako li gare ni, min ladunka, na daga gare ka, quwwatan, ƙarhi, tansuruni, da ka taimako na, watan sur ta ya taimako bi da watan sur bi ta ya taimako gare watan sur ka ya taimako bi da ni bi gare ni bi hada ita ala ada'i, ga makiyana. Wa qul ja'a al-haqq.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Wa qul, ka ce kai manzo, ka ce ja'a al-haqq, gaskiya ta to shine musulunci, al-islam, musulunci, wa zahaqa al-batil, ƙarya ta halaka, halakal kufur, kahirci ya halaka, wal muhalla ya walwale, innal batila, hakika kahirci, kana zan zahuqan, mai walwalewa, mulmuhillan, mai walwalewa, za'ilan, mai gushewa. Wa qad Ya ci Makka, ko da ya shiga Makka ya kai gunki 360 gewaye da Ka'aba. Bayan shi babban gunki na sun wanda ake kira Hubalu, shi ko ina can bisa Ka'aba sun ka aza shi. Fadala annabi ya shiga da danuha shina suka gumaka ɗin nan bi udin da wani icce hiyadi da aka hannunsa, shina riƙe da sanda, shina don gumaka ɗin suna faɗuwa. Wai kudu shina ta ja ala haqqu wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa. Ja al haqqu, gaskiya ta to, wa zahaqa al batilu, ƙarya ta walwale. Shina daga su suna faɗuwa rim rim hatta ta kaɗa hasun ka faɗi kullu dukansu. Wannan hadisi rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim su sun karwato shi. Wa nunazzilu min al-Qur'an.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا تزد الظالمين إلا خسارا.
Wa nunazzilu, Allah ya ce muna saukar da ma huwa shafa'un, abin da suke waraka na, ma'ana magani na, muna saukar sai min alquran, daga cikin Alqur'ani, waraka na da ma fi sudur, ga abin da a cikin zukata, min al na bata, wa rahmatun, kuma rahama na lil mu'min, wa rahmatun, da kuma rahama lil mu'minin, ga mu'minai, bihi, da Alqur'ani. Allah ya ce muna saukar da Alqur'ani abin da ya zama waraka ga abin da a cikin zukata na bata, kuma ya zama rahama ga mu'minai. Wa kaza, haka da inji Shehu Abdullahi, yushtafa, ana neman waraka aidan kuma bi barkatihi, da albarka Alqur'ani, ana neman waraka ga al'amura da cuce-cuce, ba wai ciwon zuciya ɗaya ba, kamar ƙeta ko hasada ko kahirci ko sauransu, har sauran cutoci zahirai duk ana waraka da ana neman waraka da su da albarka Alqur'ani. Shi da Shehu Abdullahi ce waƙa za haka nan yustafa, ana neman waraka aidan kuma bi barkati, da albarka Alqur'ani, ga al'amran curutoci, ana neman waraka da shi kal Fatiha ta kamar Fatiha, don ya turgo ga hadisi inda annabi ce wa ma yudrika la'allaha wa ma yudrika annaha ruqyatu wa ma yudrika. Wasu na shekwan sahabi da ya tafiya da sauran sahabbai sun ka alke wani shugaban wani gari, sun neme su liyafa, ba sai musu liyafa ba, sai kuma ta dalle shugaban. To sai abin ya kai ko ina, sai an ka saka inda sahabban annabi an ka neme su ko akwai mai tawada. To sai jagoran wannan yaƙi ya mai tawada, sai Allah ka ko da yin tawada, sai kuna mata kwaɗi aka kawo tumaki aka bashi, wato goro ne na tawada da yi, ya ce to ba shi taɓa sai ya zaka inda annabi, in annabi ya ce ya halatta sannan a ci. Wato ka yi taimako da Alkur'ani a baka wani wani. Sun ka ɗauko tumakin bisa sannan sun ka tawo inda annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kai mai bayanin ga abin da ya faru. Ya ce wa ma duri ka inna haru ƙwayata wasu na sheka ci ta wadata. Sai annabi ta ɗaya mai nashi rabo cikin waɗannan tumaki. Kaga ya tabbatar kenan, ya tabbatar ana yi, kuma ya tabbatar ana ansa janga. Shi ma Shehu Abdullahi ya haɗi nan ga Miftahu Tafsiri, ya haɗi ga Miftahu Tafsiri, kuma ya haɗi ga Sulalatul Miftahi cewa
هو شفاء ظاهرا وباطنا.
لكل مبتلى أتاه موقنا قراءة وبالرقى وشربه تعليل مانئه ما به. هو شفاء في القرآن وركانا ظاهرا وباطنا. Zahiran kamar cirutoci, rashin lafiyoyi shi a zahira, wa batinan ko kamar ciwon zuciya irin su kaka su haka da sauransu. Alqur'ani waraka na zahiran wa batina, ɓoye da bayyane. Li kulli mutalan, ga duk wanda aka jarraba da wata ciruta, a ta shi taho ma Alqur'ani mu yana mai tabbatar da waraka, don tadriki aka so. Da zarar tadriki ya zama shi sai Allah ya biya buƙata. Ya ta taho shi taho ma Alqur'ani mu yana mai sakankancewa. Ya ce kira'atan, karantawa, ana karanta shi a roƙi Allah biyan buƙata a samu. Wa bi ruqa, da tawada, ana karanta shi a tawada ga ma'abuta dahi da sauransu a samu a waraka. Wa shurbihi, da Ne ana rubuta shi a sha ga dukkan wani rashin lafiya a samu waraka. Shehu Abdullahi ce ta'alilu kawo illar ma na ihe masu hana shan Alƙur'ani ma bi ba aiki da shi. Ya ce waɗannan da ka cewa ba a rubuta Alƙur'ani a sha, inda Mallam Abdullahi ce wannan magana su ba a aiki da ita. Nan ga sharhin wannan baiti ya ce wai zancen su na cewa ba a shan Alƙur'ani wai a cikin ciki akwai najasa, in aka sha Alƙur'ani awa an haɗa Alƙur'ani da najasa kenan an yi kahirci. Ya ce to wannan jahilci na da wuta. Ai bai zama najasa shi na cikin ciki sai ya hito. Inda najasa na shi na cikin ciki da duk sallar da kai babu ta, don ka sallah kana ɗauke da najasa kenan. Kaga jahilcin su guda. In dai najasa na in an ka sha an haɗa shi da najasa, to duk sallar da kai babu ta, don ka sallah kana ɗauke da najasa. Sannan ai hikima Ubangiji ta sha makance abinda an ka sha yanzu shahadu da abinda yake ya zama najasa har shi na mutum shi hito. Sanda duk aka mutum ya kai ba mai sha abu shahadu da abinda an najasa, to mutuwa za shi kenan. Abinda an ka ce yanzu inda shike daban, wanda ya so an ka so bugewa a yadda wanda ka zama naman jiki da wanda ka zama ruwan jiki da wanda ka zama abin da wanda ka zama najasa, shi kuma mahallin waɗanda aka bugewa a yadda komai da kuma shi ko daban. Mahallin wanda ya zama najasa shi na mutum hitowa daban, ko kusa ba ku haɗuwa tsakanin abin da an ka ce yanzu da wanda ya zama najasa. Sanda dai kawai mutum na cin abinci yanzu shi haɗuwa da najasa, kai tsaye mutuwa za shi ba shi rayuwa. Saboda haka kuma ko da wanda ya zama najasa bai zama najasa ba sai ya hito waje, kamar jini. Yanzu jini iya cin jikinka suna zagaya da jini ka ba kira na najasa, sai an yi rauni ya hito, shi yasa aka ce damul masfuhi, jini abin zuciya. Saboda haka waɗannan batuta duka na jahilci na. Shi na cewa Allah ya ce to huwa shafa shi alqur'ani waraka na zahiran wa batina, bai ɓoye da bayyane na kullum mutum ga duk wanda aka jaraba da wani ciruta a ta fito mu alqur'ani mu ina mai tabbatar da biyan buƙata, qira'atan karantawa wa bi ruqa da tawada wa shurbihi da sha'ani. Ta'alilu kawo illa mani masu hana shi, masu hana sha ne ma bihi ba aiki da shi. Nan na kuma ce
وجاء في فاتحة القرآن شفاء كل داء بالإيقان.
Wajen kuma hadisi ya taho, hadisin da wato Baihaƙi ya hisuwa daga hadisi Ibn Abbas. Wajen hadisi ya taho fi fatihatul Qur'ani, cikin fatiha nan ta Alqur'ani, cewa Fatiha shafa'u waraka, wato maganin kulli da kowane ciwo na bil iqan da sakan kan cewa tabbata. Saboda haka Alqur'ani waraka na ta kowane gehe. Inkarin wani abu na zaman Alqur'ani waraka a wa inkarin nau'in mujizojin Alqur'ani na. Allah shi muna tsari. Wala ya ce na ko ya ce ka ya ce in kaza ka ne so ana warka ana maganin alan kuma bi barkati da albarka Alqur'ani ga al'amura da curutoci kal Fatiha da kamar Fatiha wa ayatu shifa da ayoyin nan waraka wadanda ake kira shafa'ul Qur'ani, shafa'u ne farkon su wa yashfu suduri qaumin mu'minina. To ayoyin nan ko guda bakwai na ko biyar ana kiran shafa'u ne, shafa'ul Qur'ani kenan. Su ko duk wani ciwo wanda ya wuyan magani an kai magani har an ka gaje buwaya, in ana rubuta shafa'ul Qur'ani, in ma a sa zuma in ma a sha haka nan, in Allah su Allah na warkar da ciwon nan, ko kuma in ba gane kai ne Allah shi bayyana da ciwon a san maganin da za a yi, amma in Allah su Allah na kawo sauƙi. Shi na ce ka Fatiha ta a Fatiha wa ayatu shafa'at ayoyin nan na waraka a watan shafa'ul Qur'ani ana amfani da su li kulli da'in ga kowane ciwo. Amma wala yazidu zalimin, da duk falalar da a cikin Alqur'ani, wala yazidu zalimin, Alqur'ani ba shi ƙara makahirai komai, alkahiri na kahirai komai illa hasara, sai hasara lukuhurihin don kahir cewa su bihi da shi. Wato alheri in ya kai alheri sai shi zama alheri ga wanda Allah ya nufa da alheri, sai ya zama sharri ga wanda Allah bai nufa da alheri ba. Don kaga wanda ya zama ne da annabi ya gaskanta annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga zamani da annabi ya zama mai alkhairi. Amma wanda ya zama ne da annabi ya zama ko cikin tattalin hanyar da za ta bi shi kashe annabi shike, to ina zamani da annabi ya zama mai alkhairi? Bai zama mai alkhairi ba.
Wa idza an'amna
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Allah ya ce ɗabi'ar mutum, wai za an amna in mun ka ba da ni'ima alal insani ga mutum bisa hata da bashi lahiya, wasu ata da yalwa, wal amn da aminci ga abin tsoro, wa tawfirul asbab da cika sabubba, komai ya ta san matira da abin da za shi sarrafa shi kai gaban buƙata. Wato mun hore mishi sabubban kai ga biyan bukatoci ne, ga lahiya, ga yalwa arziki, ga aminci ga duk abin tsoro, ga hanyar da zai iya saduwa da duk biyan buƙata ta yi. Da mun ba shi irin wannan ni'ima a alal sai shi kau da kai an zikirin lahi gaba da zikirin Ubangiji, wani kiyama da tsayuwa da shukur da gode ma Allah, wanda ya sai shi ne santa bi janibi da sassansa mutunci, wanda ya sai shi ne santa bi janibi da sassansa na sannan ya juyo da ya dafu sassansa an shukuri ga barin godiya mutabatar yana mai taka, yana ɗaukaka, yana jiwa da hannu, wai shi mawadaci na shi, arziki gare shi, shi mai wayo na, shi mai hikima, shi mai jama'a. Bai tunanin Allah ya yi mishi wannan baiwa shi gode ma Allah, shi abin da Allah ka so shi tawadu'i, sai shi kama girman ka yana ta ana ganin a ƙoƙari ne yana da hikima ce. Amma kuma wa za masa sharri, in sharri ya same shi, alfaqaru talauci, wa shiddatu da tsanani, kana ya zanya usa mai yawan yanke dama, da ya haɗa cikin matsala kuma sai raki kanu da mai yanke dan ma mai rahmatullah daga rahama Allah, ai ciwo ga da kin ka warke shi, ai kaza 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 ne da harka ta bani tsoro raki. Amma in ya hankali ne ya kwanci kan to kuma ya fara farko magana sai ka daɗe kunnen ka. Kul kullu.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Kullul kufari da ya makahirai sai kullum kowane minna da gare mu mu'minai, wa minkum da ku kahirai, aw ko kullu adam ko da ɗaya ya amala suna aiki ala shakilati ga hanyarsa, dariqihi hanyarsa allati wannan ta shakul da kaza ta shakul da kaza ta da halahu halinsa hilhu da ga shari'a wallahi da bata, wanda Allah ya shirya su ba bai ganin sha komai sai ake shari'a shi da ka ba sha. Ya so da hijja an ce ga lokacin sallah yayi, ya so an ce za ana wurin za ana makaranta, ya so an ce za ana wurin wa'azi, ayyukan alheri su ɗaya ka ba shawa. Ya so a ce ga wata Ramadana nan ya iso a ce abin ko za ana haji, aikin ibada ne. Shi ko ga sun aji an ce ai wani katon dan dambe ya tawo babu iri ne wuri kaza za a kara, ko ana ƙwallo wuri kaza, ko ana abin kaza. Wala kuma Ubangiji ku alamu shine masani bima huwa ahade da wanda an mai shari'ar sabila hanya dariƙa hanya, ko yusibuhu shi samun shashi, ko yusibuhu shi na bashi lada ga shari'ar tashi. Wa yasaluna.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Wa yas'alunaka suna tambayar ka su Yahuda, ai al Yahuda, Yahudawa suna tambayar ka kai manzo an ruhi daga ruhi, allazi ruhin nan da al insan mutum, allazi ruhin nan da badalin insan jikin mutum ya aya shi rayuwa bihi da shi, wai da biru shi sarrafa jikin mutum. Kul ga amur ce a ruhu ruhi min amri rabbi shina daga al'amarin Ubangiji wanda yake la dariqa babu hanya la ahadin ga kowa ila ma'arafati zuwa ga sanarsa. Wanda za don haka adahu Allah ya kwarganta mishi ya bi su mu wannan an sabi kaulihi zancen Allah da cewa ma utitum ba a baku komai ba min al-ilmi na ilmi illa qalilan sai kadan. Duk ilimin da kuka gani ga waɗanda Allah ya baiwa da ilimi abu har tsabban tsoro ko dubban mamaki, duk abu na ɗan kaɗan bin nisbati ga dangantawa ila ilmihi zuwa ga ilimin Ubangiji ta alama ɗaukakin sarki. Wato wa ruhu ruhi min al-kasiri yana daga mayawaita ilimin nan mayawaci Allah zai wanda yake ma utitum ba a baku ilma sanin sa ba. Watan in an ka dubi irin ilimin Annabi Musa da irin ilimin Halilu wanda sun haga mu da Annabi Musa ya roƙi Allah in yana da wani bawa wanda zai ƙara shi ilimi bisa ƙasa ta shirya sai zuwa gare shi. Su sun ka haɗu da nan mamaku sun ka bayyana ƙarshe kamin su rabu, wani tsuntsu ya hau gaɓa jirgi lokacin da Musa da shi Halilu sun ka hau jirgi, A ƙetare da su. Wani tsuntsu ya tau ya hau gaba jirgin, ana kira ne garo, ɗan ƙaramin tsuntsu na, sai ya sabbaci ruwa shi tsuntsun. Sai Halil ya ce ma Annabi Musa, da ilimi na da iliminka duk bai kai abin da jirgin gai, bai kai abin da tsuntsun ga na kasa ba ga sakwata ga da yawa gulbin ga gadibi ilimin Ubangiji. Wanda ka ilimin Ubangiji bai da iyaka. Ba ma Ubangiji ba, ko shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ilimin da Allah ya bashi to kashi uku shike. Akwai ilimin da bai bashi dama shi faɗa ma kowa ba, sirri na tsakani ne da Ubangiji, in ba shi ba ba wanda ka ima nauyin wannan ilimi. Sannan da ilimi wanda an ka bashi dama shi sanar da sashen mutane ba da sashe ba, wasu na ɗauka a gaya musu shi, amma wasu ba su ɗauka. Da ilimi wanda ya zan wajibi na shiga ma duniya baki ɗaya, kamar sanin irin su shiga shiga musulunci da sauran abin da ya wajaba da sauran abin da ya haramta. To ka kashe uku kenan kowanne gehe. Wanga ba a ba shi damar shi faɗa ma kowa ba daga shi sai Ubangiji. Wanga an ba shi damar shi sanar da sashen mutane, amma ba a ba shi damar shi sanar da sashe ba. Kamar irin ilimin muna sanin waɗanda an munafukai, Allah ba shi ilimin waɗanda an munafukai, amma ba a ba shi damar shi faɗa ma kowa ba, amma ya raɗa ma wasu daga cikin sahabbai ne, wanda ko da ka gani ne ina ta kai da ka ina kaza ina kaza, munafiki na, wani munafiki na, wani munafiki na, wani munafiki na, amma wasu bai faɗa musu ba waɗanda an munafukai da in ya faɗa mai zuwa na gama da su. To waɗanda wasu manyan manyan sahabbai sai su zaka su in suka ji an ce wani ya rasu wanda suka tuhuma ko munafiki na ko munafiki, suna dai shakka. To cikin waɗanda annabi ya sanar suwa waɗanda an munafukai, sai mutum shi aiki ɗa ne ce mutum inda wani ka ce ko ya samu labarin rasuwa ne. To in ya ce ya jiya ko bai jiya ba, amma ya jiya ga yaron, sai ka ce in ka faɗa mai ka laɓe ka gani, in ka ga ya ce ka to ka faɗa mai, in ka ga ya zama ne ka to ka faɗa mai. Sai zai faɗa ce ba lallai na ji labari amma yana da uzuri. Sai na ce na haɗa mai amma ya ce ya ji labari amma yana da uzuri, sai to ko ni yana da uzuri. Ya samu na sauƙi da kenan. To ina ya ce wa wadau ittisal kalami, wajahin sadar da magana bi ma ta kaddama da abin da ya gabata, annal qur'ana ta alqur'ani alabi alqur'anin da shike huwa shi shahawun warkana la tadabbarunahu, ba su bi lura da shi ba. Alqur'anin da ya haɗa umarnin su na duniya da na lahira, da sun yi aiki da shi sun bi abin da ya taho da shi, ba su damu da shi ba. Wala yas'aluna, ba su tambaya tai, amma wasu ka suna tambayar ka bima la larura da abin da babu cuta lahum gare su ga sani ne ko rashin sani ne, shine sanin ruhi. Ba shi ƙara su komi, sun sanin ruhi bai rage su komi, wasu ta hidina a haɗa musu mi an ruhi, amma ga abin da ya wajaba gare su mai amfani ba tambaya ba. Shi na ce bin ba la lalurata da abin da babu lalura lahum gare su, tad'uhum da ka kiran su ilaihi zuwa ga bidasan sahuwa ruhi shine ruhi. Wala in shi ina la nazhabanna.
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
Wala in shi ina, Allah ya ce wallahi in mun so lanadhhabanna, za mu tahisuwa billazi da abin nan auhayna da mun ka aiko ilaika zuwa gare ka, ayi alqur'ani alqur'ani. Allah ce in mun so sai mu karɓi alqur'anin nan bi annahu huwa mushahe shi min suduri ga zukata, kowa shi waye gari bai san komi ba. Wa min al-masahihi, kuma mu shahe shi ga littafai, a zo a buɗe littafi a kiya koma fari. In mun so sai mu yi haka. An ce za a kuma yi haka nan, haka zai faru ƙarshen zamani, za a ɗauki alƙur'ani, kamar hadisin da annabi ce la taqumu sa'atu hatta yarfa alqur'anu, alƙiyama ba ta tashi sai an ɗauki alƙur'ani min hasun nuzula, daga inda an ka sauka sai lahu da wiyun shina wani sauti haular arshi, gehen al'arshi. Wa yaqulu shina ce Allah, wa yaqulu Allah, sai Allah ya ce malaka mi tabbatar ma wato kana wannan sauti. Wa yaqulu, sai alqur'ani ya ce Utula ana karatu na wala ya umaru bi ba aiki da ni. To shi ƙarar da zai kawo kyar shi a gubin gana shi kai dauyin da shi kai sautin da shi kai. Wa yuhmalu qur'an wala yuhmalu qur'an ko wala yuhmalu qur'an, ba a ɗauka alqur'ani hatta ya mutu hamalatu, sai mu ɗauka alqur'ani sun mutu. Al'amilu masu aiki bihi da shi, ba a ɗauki alqur'ani sai maɗauka alqur'ani masu aiki da shi sun ƙare. Idan wala ya ƙaba in sun karge illa luka'un ibn luka, sai lalatacce dan lalatacce, wato kalkataccen mutane. To wa inda zalika gun faruwa haka yuruhu min al-masahi, aka ɗauke shi ga littafai wasu duru kuma da zukata. In an kai lokacin da masu karatun alkur'ani masu aiki da shi duk sun ƙare, duk ƙasƙatattun mutane na mutanen banza, lalatacce ɗan lalatacce. To na aka ɗauke alkur'ani ga littafai a ɗauke shi ga zukata. Fa yuhilu hishi hishi da sai su cikin waƙe-waƙe, sai a zan ba a kuma ɗayan la waƙe-waƙe. To bayan haka nan fata harjin da sai dabba ta hito wadda kanu ɗan aljanna da ɗan wuta. Wata ƙumu sa'atu, sai alƙiyama ta tashi bi isra ka bayan wannan. Amma kamin a kai ga wannan, wani hadisi ya nuna Allah inna Allah la yaqbilu al-ilma intiza'an yantazuhu an al-ibadi, walakin inna ma yaqbilu al-ilma bi qabli al-ulama'i, hatta idza lam yabqa aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fa aftu bi ghayri al-ilmi fa dhalluhu ala Allah. Wannan hadisi wato farkon rasa ilimi kenan, ce inna Allah hakika Ubangiji la yaqbilu al-ilma, ba shi karɓe ilimi intiza'an cirewa, yanta zuhu da yake cire shi al-ibadi ga barin bayi, walakin sai da inna wasu ne yaqbilu al-ilma, Allah na karɓe ilimi bi qabli al-ulama, da karɓan malamai. Wanga malami a rasa shi, almajirai ne ba su kai kamanai ba, ana kuka an rasa shi, a cewa ai daga cikin almajirai ne wani kan gwargwado, alhamdulillah ana samun abin da aka samu gare shi. So a yau mai masu yawa su yoru yan kaɗan. Wato ga lokacin nan duniya za ta ɗauke mutane hankali, kowa duniya da yake so, kowa duniya da yake so. Ba a damu da karatu da ya kamata sai yan kaɗan, ba a damu da girmama malamai ba sai yan kaɗan. To inda duk abu zan babban ni'ima ta daga Allah, ba a girmama ta ba, ba a gode ma Allah akan samun ta ba, zan ba da aiki labacin malamai da suka su da musu ƙaƙe-ƙaƙe. To akan butulcin nan na wannan ni'ima sai Allah ya ci gaba da ɗan shabi ne sannu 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 sannu. Ba a son karatun don son duniya, ba a girmama shi don ba a fuskance shi ba, ba a fuskanci addini ba, sai ta karɓi abin ne sannu sannu. Wanga a anshe shi na ƙasa gare ba su kai shi ba, ana na ana malajar su, shi kuma da amahi shi sai a karɓe shi na ƙasa ba su kai shi ba, a kagen babu malami wanda aka ce malami, wato suna ɗaya na in an ka tambaye su fatawa ba su da karatu ba su ta sani ba, sai su yaba haka nan. Shi na ce inna Allah hakika Ubangiji la ya qabilu ilmi, ba shi karɓe ilimi intiza'an cirewa yanta zuwa da yake cire shi al ibad daga bayi, walakin inna ma yaqbilu ilma, shi na karɓe ilimi bi qabli ulama, da karɓan malamai. Hatta idza la yabqa alim, har idan malami na kirki na gaskiya bai riƙe ba, duk sun kare. Ita hazan za su mutane su riƙe ru'usan shugabanni juhalan jahilai, wa autu su yi fatawa bi ghairi ilmin, babu ilimi, falan su bace wa Allah su baswa. To shi abin da za a farkon za a fara cuɗanya da shi kamin aka ga abin gwanin wanga hadisi na cewa Allah na karɓi ilimi ga zukatan mazaizai, mutum shi waye gari ɗaya da sa tashi sai ga bai san komai ba. Ka zo ka buɗe takarda ka riƙe tafarihar Allah ya shafi ne, akwai aiki baya. Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ba mu cika da imani. Shi na ya ce wala yan shi ina wallahi wallahi in mun so in ji Allah la zahaban da muna ta hisu abin ladhi da abin na awana da muka yi wahayi ilaika zuwa gare ka, ai alquran alqur'ani bi annahu huwa al-mushahishi min suzuri ga zukatan mutane wal masahi da littafai. Sun masa ana mun ka tahi da shi, la tajidu ba ka samun wakilan mai tsaro da na gare mu bihi da la tajidu ba ka samun wakilan mai tsaro na gare ka bihi da shi alai na gare mu, ba ka samun kafilan mai lamuncewa ya zama da kalamun carar da mai sai a ka gare ka, illa rahmatan min rabbika.
إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Illa rahmatan, sai dai don rahama min rabbika ta daga Ubangijinka, ai illa rahmatahu, sai rahama Allah. Fa inna hakika rahama Allah ta kadiru tana da iko ala radda ga mai sai ba da zahibi an ta hisai aw ko lakin sai dai rahmatu la rahama mu Adarakat ka ita ta rizke ka, wata rakana mun ka bar shi gairu mazhuwin bashina, gairu mazhuwin bashina abin ta hizuwa bihi da shi la ajraka saboda kai. Inna falalahu hakika falala Allah kana bata gushe ba kabilan mai girma ta alaika gare ka, haisu anzalahu lokacin da ya saukar da alqur'ani alaika gare ka, wa abqahu kuma ya wanzanta sai. Qul in jama'atul
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Qul ga musu ce la in jama'atul insu da duk mutanen duniya su taru, wal insu da dukkan aljannai su taru, ala an yatu bisa ga su taho bi misali da tankacin hadal qur'ani an alqur'ani, su taho da tankacin wannan alqur'ani hil fasahati ga fasaha, wal balagata da balaga, wa kamalul ma'ani da cikan ma'anoni, la yatuna ba su iya tahowa bi misali da tankacin sa. Walau kana ba'aluhum ko da sashen ya zan, walau kana ba'aluhum ko da sashen su ya zan zahiran mataimaki da ba'adin ga sashe mu'inan mataimaki. Nazala wannan aya ta sauka raddan don kausuwa liƙaulihin ga zancen kahirai suka ce a launa sha aida mun so la qulna aida ko mu haɗe misal za ta kace wannan ai ko muna faɗi ne. Allah ce ƙarya kuka ko mutanen ku da aljannan ku sun taru bisa ga su tawar tankacin su ba su iya ba. Wala qad sarrafna lin nas.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Wala qad sarrafna, Allah ya ce mun bayyana lin nas ga mutane fi hadha alqur'ani, a cikin wannan alqur'ani mun bayyana wasu masalan masali min jinsi daga jinsin kullu masalan kowane irin masali, ai kullu ma'anan kowace ma'ana wanda shike kal masal a misali shike hilgara bata gaban mamaki, yi gara bata gaban mamakin sa ko koyi da aukuwa ne mawqi'a mu auka amsa ga rayuka, kama bahisa a bincike binciken alama bida mafarar talitta, ana bayanin farkon talitta, abu mai ban tsoro mai ban mamaki. Kama bahisa kamar binciken alama bida mafarar talitta wal ma'adi da binciken halin makoma wa ahbarul anbiya da lababura annaba ma al'ummata da al'ummomin su kamar irin su annabi Nuhu, irin su Annabi Yusuf, irin su Annabi Musa, ya fara ba da kisoshin su daban tsoro ban mamaki. Wa ahbarul anbiya da lababura annaba ma al'ummi ta da al'ummomin su kararna mun koko mun kunko mu kullu zalika dukkan wannan bi asali ba da hanyoyi daban-daban, bi asali ba da hanyoyi mu'talatan daban-daban, liyatta'izu don mutane su wazantu. Amma tare da waɗanga irin hanyoyi daban-daban na jawo hankali, a kasarun nasu mahiyar mutane ma a ba sun kaƙi wazantuwa illa nufura sai musu duhu da musu da haƙƙin gaskiya. Wa kafaru suna kahirce li hadhihin, wa kafaru suna kahirce li hadhihin ni'ami waɗannan ni'imomi. Wa qalu lan nu'mina.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا.
Wa qalu sun kace ba annabi na tsananin butulci adabun adawa na ala abi wata abe sun ka ki, bayan sun ki wa qalu sun kace lan nu'mina laka, ba mu ba da gaskiya Allah ya aiko ka hatta tuhajjira sai ka bubbugar da yambu a mabubugayya lana gare mu min al-ardi ƙasa, yambu an har ma wal ma ruwa yambu su bubbugo min an haga ƙasa, ai ainan ƙoramu ainan ƙorama kasir mai yawan ruwa. Ba mu yadda Allah ya aiko ka sai mun ga ƙasa ko ina ta kekkece ruwa na buga. Aw takuna laka jannatu.
أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
Aw takuna laka jannatun, ko ba mu ba da gaskiya Allah ya aiko ka, aw sai jannatun gona takunu ta zama na gare ka busanin gona min nakilin daga dabinai wa nabin da inabai. Sai mun ga Allah ya baka katon gona wanda komai akwai ciki, ga dabinai ga inabai da sauransu. Wa tufajjirul anhara, kuma ka bubbugar da ƙoramu hilal a ƙasan gonan, wadda a ƙasan gonan tawjira mu bugar su. Ba mu ba da gaskiya Allah ya kuka sai kai haka. Aw tusqita sama.
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Aw tusqita sama, ko ba mu ba da gaskiya Allah ya aiko ka sai ka da sama, sai mun ga sama ta yanke ta fado. Wannan duk ta faɗo kuna sani.
Sai ka kada yankin sama ka ba za mata kamo da kai yaro alaina garin na an ce ta lokacin tashin alkiyama sama na kecewa don mala'iku su sauko, mala'ikun sama ta farko, mala'ikun sama ta biyu, har mala'ikun sama ta bakwai don hisabi. To ce mutum da ya yi a lokacin tashin alkiyama sama na kecewa, to sai ta kece yanzu sun gani. Kama za amta kamar da kai riyo alaina gare mu, sai sama ta kece ta haɗo kisfan yanki kiɗan yanki. In baka yi muna wannan ba, auta ta bila ko ka taho mana da Allah ka kawo mana shi kuru-kuru mu gane. Mutu akwai girman kai. Auta ta ko ka taho mana billahi da Allah wal mala'ikatu da mala'iku qabila fuskanta ga mu ga su mu ga su muqabalatan fuskanta wa iyanan gani bayane wa narahu mu gane su. Aw takuna laka
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقي في السماء ولن نؤمن لرقيتك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Aw yakuna laka baitun, ko ku ba mu ba da gaskiya Allah ya aiko ka. Aw yakuna laka baitun, sai mun ga daki ya kasance gare ka min zuhurin na zinariya, sai mun ga ka da daki na zinariya, dan zinariya ga dan kunna dan tsino in ka da kuɗi to sai ya to musu da ɗakin zinariya. Ba komai na ba ga Allah, amma ba a so a yi musu haka nan. Aw ko baitun daki min zuhurin na zinariya ya ƙone zama Allah gare ka zaban zinariya, in baka to da ɗakin zinariya ba, aw tarqa ko ka hau sama ya sama da tsaro ka taka ya sama ya sama musulmin da tsani, ko ka dangana tsani ka hau sama muna gani kai ko ka hau sama mu yadda ba. Wala nu mun ba mu da gaskiya don riƙe ka ga hawanka, ko da ka lora ka ko da ka hau ya ga sama ba mu gaskanta ka hatta tun sai ka saukar da kitaban littafi ala na garin mu, littafi da tasdiqu gaskanta ka tabbata shi ciki ne, sai ka saukar mana littafi kuma cikin littafin mu ga an rubuta gaskanta ka na qara'uhu mu karanta shi da kanmu. Kul ga musu subhana rabbi, sarki ya tabbata mu Ubangiji na. Ta'ajjubin mamaki na mu ni istilahi ayati da neman ayoyin da suka yi sai an yi musu kaza sai an yi musu kaza. A watan zai lahu ko tsarki ya tabbata ma Allah an gabarin an yi sharikuhu ahadun mutum guda shi tarewa da shi hil kudurci ga iko. Hal ni ban zama wani abu ba, ma kuntu ni ban zama wani abu illa basharun face mutum nake kasa irin nasa kamar sauran mutane, amma da ba ina mutum rasulan manzo nake kasa irin rasul kamar sauran manzanni. Walam yakunu sauran manzanni da sun ka shuɗe bodan ya tuna suna towa bi ayatin da aya illa bi inna la tanhi Ubangiji. Ni ma haka nake matsayin su ba ni tawa da nan abu sai abin da Ubangiji ya nuhi shi bayana. Wa ma mana annas ayyumin.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Allah ya ce ma mana annasa ba abin da ya hana kahirai ayyuminu su ba da gaskiya idza ahmul huda lokacin da shari'a ta tawo musu alwahayin manzanci, ba abin da ya hana su shari'a illa an qalu baitin zancen su ay qaulahum zancen su munkirina suna masu musu tashin alkiyama, suna ta munkirina suna masu musu manzancin manzo da abin da manzo ya taho da shi, suna ta abu asallahu ya Allah ka aiko bashara mutum rasulan manzo, Allah ka in akwai mala'iki ka aiko, Allah ka aiko manzo ƙarya na wallan ya ba sai zan bai aiko malaka mala'iki ba. Qul law kana lillahi.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Qul lahum ga ya musu su masu cewa Allah bai aiko mutum sai dai mala'iki, Allah ka aiko mutum ba gaskiya na ba. Ga ya musu law kana fil ardi mala'ikatun, law kana mala'ikatun da mala'iku sun zo fil ardi su a bisa ƙasa badalul bashar madadin mutane, yamshuna suna kai da kawo kamar yamshin nasu kamar da mutane ka kai da kawo, muduma inda suna masu zama bisa ƙasa, mustawdi'ina suna masu zama bisa ƙasa. To faɗin haka itirazan don tsare min mala'ika daga mala'iku al-mursalin abin aikowa li'amrin la dan yi da horon Allah. In dai su azzan na bisa ƙasa suna tasarrufi na kai da kawo da mu'amaloli kamar yadda mutane ka yi, ba waɗanda mala'iku da Allah ka aikowa don tsaron ayyukan bayi kamar raqibu a tudun sauran mala'iku masu azabtar. A idan dai su a bisa ƙasa suna raya ƙasa wasa ya hina ma don shi na ce itirazan don tsarewa Al mala'ikatu, daga mala'iku, al-mursali da bi aiko al'amr Allah ga horon da horon Allah, wasa yahina kuma don tsariya daga mala'iku masu kai da kawo, masu zagayawa, istima a zikiri, don sauraron zikiri. Inda mutane, inda mala'iku a bisa ƙasa madadin mutane suna tasarri bisa ƙasa kamar mutane, lanazzalna, da mun saukar da malakan mala'iki, alaihin gare su min sama, daga sama, rasulan manzo, min jinsin, daga jinsin su, liyasula al'ahd, don karɓar manzanci, hisawaka minhum gare su. Wanda za don haka, don ana aiko kowane ga jinsi ne, ka yi fahimta ga jinsinka. Saboda haka in za a aiko Jibrilu, za a aiko cikin surar mutum in ana son mutane su fahimci wani abu gare shi. Shi na ta wanda za don haka kana Jibrilu ya zan ya tamassalu, shina surantuwa, rajulan namiji, fi akasar al-ayani, ga mahiyan wakuta. Wa amal insanu, amma mutum, wa amatuhum, dukkan su, wa amal insanu, amma mutum, wa amatuhum, mahi yawan su, umatun makafina an idrakil malaki, gabarin ganin mala'iki, li adami tajanusi, don rashin tajanusi da watan jinsantaka. Mutum ami dinsu ba su iya ganin mala'iki cikin sura ta, don ko annabi da ce Jibrilu shi gwada mai kai ne cikin sura ta yadda aka talice shi. To ƙasa ba ta warwaje duniya ba ta iya ɗauka ta na ƙasa, sai ya cire, sai da ya cire sannan ya bayyana cikin sura ta. Amma da annabi gani cikin sura ta yake da cikin haliya ta ga wannan lokaci ta insaniya, sai ya suma. Qul ka billahi shaidan, qul ga musu to.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Qul ce in ba ku ba da gaskiya ba, ka billahi shahidan, billahi Allah kama isa, shahidan mai shaida, bayani tsakanina bainakum da tsakanin ku, ala sarki ga gaskiya ta. In ku ba ku yadda ba, to Allah ya zama mai shaida tsakanina da ku ga gaskiya ta, bi izharil mu'jizati, bi izharil mu'jizi, da bayanar da mu'jiza. Don malamai sun ce mu'jizan nan ta manzanni kamar zancen Allah na abin nan da ya ce gaskiya na, don ya ce Allah ya aiko ni. Allah in kai ka aiko ni, abin ga ni faɗi abu kaza wanda yake ga al'ada ba shi wa abin da yana son shi faru, Allah sai daga shi ya faru. Kina suka ce iz mu'jizatuhum ka qawlihi wa bar sadaqa hadha al-abdu fi kulli habar. Iz mu'jizatuhum, mu'jizojin manzanni, ka qawlihi, kamar zancen Allah na wa bar ya gaskiya, sadaqa hadha al-abdu, wannan ba ya gaskiya, yi kulli habar, ga duka abin da ya labarta. Don waɗanda ba masu mu'jiza ba sun sha cewa Allah ya aiko su bisa ƙarya, su ce in ko ba Allah ya aiko, in ko Allah, in Allah ya aiko su abu kaza shi haru. A irin musallam ya ce ma jariri, in Allah ya aiko ni ka ba da shaida, ka yi magana. Ya ce lalle ƙarya haka, ba Allah ya aiko ka ba. Kaga ya magana amma da ba daidai da abin da ya bida ba. Shi na ya ce Allah ya zama mai shaida za sarki gaskiya ta bi izharil mu'jiz, da bayyana da mu'jiza, Allah wa bisa ga daidai da da'awa ya da'awata, aw ala anni, ko bisa ga ce Allah shi mai shaida na, Allah bisa ga anni ce ani ballagtu, na isu a muku, wa antum ku ana ta koyi tsaurin kai. Amma dai Allah shi mai shaida na ya ba da shaida akan gaskiya ta da ba da mu'jizoji, ko na isuwa muku kun kiya, Allah shi a shaida na, ni na isuwa ku ko kun kiya. Innahu hakika Ubangiji kana bai gushe ba khabiran masanin oyana, basiran masanin bayanai bi ibadihi ga bayansa, alima Allah masani na bi bawadanihin da boyen al'amuran su, wa zahirin da bayanan nasu, wa ijazihin shi na saka musu. Wa man yahdillahu.
ومن يهد الله فالمهتدي ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا.
Man yahdillahu, wanda Allah ya shirye su wa Fa huwa al-muhtadi, shi a wanda ka shirya, Allah shirya shi mu. Wa man yudlil, wanda ko Allah ya basuwa, falan tajida, ba ka samun awliya a wani mataimaka yahdunahum da ka shirye su, ba ka samu su lahum gare su min dunihi wannan Allah. Wa nahshuruhum, kuma muna tada su, su batattu, yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, mashina suna masu tahiya ƙasa, aw ko mashubina suna abin ja ala wujuhihim ga fuskokinsu. Waɗannan da Allah bai kaddara da shari'a ba sun ka mutu suna batattu kafirai, za mu tashe su suna abin ja ga fuskokinsu. Madadin mutum shi tahiya da ƙafafu kai na sama, kai a ƙasa, fuska a ƙasa na guga ƙasa, ƙafafu na sama. La'annahum, don su lan ya afruha, ba su turmuzar da fuskar nan ba fi sujudi da sajada nan duniya na rabin ga ubangijinsu tawadu'an da an kada kai. An yi musu wannan musiba don nan duniya sun ga fuskar nan ta yi gaban su turmuza ta ga ƙasa da yin sajada ga Allah. Saboda haka ta lahira ta yi tahiya ta gogi ƙasa ita a matsayin ƙafa. Wani Tirmidhi ya zo ga hadisin Tirmidhi, yusharun nasu, ana ta da mutane yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, ala salasati asnafin, ga wato jinsi uku. Za a ta da mutane jinsi uku, rukubanan, wasu jinsi mahaya masu aikin ƙwarai kenan, sai aikin nan nasu shi zama awa abin hawa shi duka su hau. Kuma shatan, da masu tahiya ƙasa, da waɗanda suke ba bisa ga abin hawa suke ba, amma suna tahiya ƙasa bisa ƙafafunsu gwargwadon nasu aiki. Wa ala wujuhihim, da masu tahiya bisa ga fuskokinsu, su ko fuska aka ƙasa tana jan ƙasa giriri, ƙafafu na sama. Umyan suna makafi, la yubsiruna, ba su gani. Wa bukamun, suna bebaye. Wa summun, suna kurame. La yantiquna, ba su iya magana don bebanci, wala yasma'un, ba su ji don kurunci. Summa tu'adu ilayhim hadhihi hawas, summa sa'an nan daga baya wagga wata azaba ta aka yi musu, amma daga baya summa sa'an nan hadhihi hawas, waɗanga gabbai, tu'adu, a maishe su, ilaihim, zuwa gare su, ba'du, bayan haka, bayan musu wannan azaba na tahiya da fuskoki da kurunci da makabta da bebanci, to bayan haka nan sai a maiso musu waɗannan gabbai kuma don wani jaraba. Liqaulihi, don zancen Allah da ya ce wara almujrimuna nara, almujrimuna kahirai, wara su ga annara wuta, aga mota ita kuma wata azaba ta a kawo su a tsatsaishe su, ga su tsaye suna ganin wuta tana rura, tana cida, tana harara su, sun tabbata cikin sun kai firgita iyaka kenan. Wara almujrimuna kahirai, wara su ga annara wuta, sami'u, suna jin tagayyuzan ziza laha gare ta, da awa da an tagayyuzan hushi laha nata, da awa sai su kirsu wurin halaka hunalika tananka, ma'awahum makomarsu jahannama wuta. Allah shi mana tsare. Kullama habat, ko shi wutar ta kawaita, sakanar lahibuha, belarta ta kawaita, bi akali da canye luhumuhum, bi akali da canye juluduhum, kiragunsu, ko ta yi rura, ta yi rura, ta tabe su, ta ƙona su kurmus, su a koma haɓe, sai a koma mutalita su, a koma hura ta, a koma talita su don su ƙara su koma shan raɗaɗin azabata mirara cikin yini. Ko shi ta ƙona luhumun naman su, zidnahum mu daɗa musu sa'iran kuna, zidnahum mu daɗa musu sa'iran wuta, talahubun bela, talahubun bela, wata alan da huruwa bi ayata da mai sheta. Zalika, wannan jaza'uhum shine sakamakon su. To, aya ta. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، يا من لا إله إلا هو، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Allah ka gafarta mana zunuban manya da ƙanana. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayenmu da ubannanmu da malamanmu, ka gafarta mu dukkan musulmi. Bukatun mu na alheri Allah ka biya mana su. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka ba mu alkhairi kowane iri. Abinda ka amfani mu duniyar mu da lahirar mu Allah ka ba mu shi. Abinda ka cutashe mu duniyar mu da lahirar mu Allah ka kiyaye mu daga gare shi. Ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya, ka ƙato mana asiri. Masu roƙon mu addu'a manya da yara, maza da mata, Allah ka san kowa, ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mu kowa buƙata ta alkhairi. Albarka alqur'ani. Allah ka ƙara kyauta mana da mana, ka ƙara sa mana albarka gare ta. Allah ka ba mu ikon gode mana ni'imar da kai mana.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. لا وعافنا من سرا وجهرا أمنا عدو من شر ولا إمام لا فعل ولا فعل وما لا فعل. يا نبي الله إن الله لا أمر لا يا اللهم ارحمنا إلى ذلك الجميل وكسر الأمين ومكاء الآدمي. اللهم أحسن عاقبتنا الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Sarkin malamai, Allah ka ƙara taimakonka. Allah ka sauƙaƙa mu duka abin da wayata. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya da gama lahiya. Allah ka gafarta mu zunuban mu sagiran wa kabiran, ka gafarta mu uwayen mu da wannan da malaman mu da malaman malaman mu da magabatan sun gabacin mu da imani. Da albarkacin annaba da mala'iku, Allah ka ƙara kyauta mu da mulkata mu. Allah ka ba mu rahama masu albarka. Allah ka ba mu ruwan sama da ruwan cikuwa masu albarka don girman Qur'ani. Allah ka ba mu alherin da a cikin damunar ga sharukan da a cikin ta bala'i da musiba, Allah ka tunkuɗe mu da albarkacin Nabi rahmatu. Bijahi rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين. A cika salati